Mutuwar shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ta zama darasi ga 'yan siyasanmu. Ya kamata mutuwar shugaba Muhammadu Buhari ta zama darasi ga 'yan siyasanmu. Kamar yadda muka sani, a tarihin Najeriya ba a taɓa yin shugaban da talakawa suka nuna mar soyayya irin Muhammadu Buhari ba. Kowane shugaba a ƙasar nan idan zai nemi mulki yana kashe billions of naira saboda ya zama gwamna ko ya zama senator ko ya zama reps. So amma Buhari fa shugaban ƙasa ne ma, ba wai senator ko gwamna ko reps ba. Amma saboda soyayyen da talakawa suke mishi, talakawa ne suka tara wa Muhammadu Buhari kuɗi saboda kawai ya mulke su. Kun ga wannan ba ƙaramin soyayya bane. A tarihin Najeriya babu wanda aka taɓa yi wa haka. Sannan lokacin da Buhari ya samu mulki, ku duba irin addu'o'i da talakawa suke mar, kuma talakawan nan da musulmai da wa'inda ba musulmai ba, da na kudu da na arewa, talakawa na ko'ina. Jonathan yana kan mulki ya kashe kuɗaɗe da yawa, ya yi amfani da kuɗaɗe a malaman addini na Christianity da malaman addini na musulunci, wayansu daga cikin malaman, amma duk da haka talakawa suka nuna Buhari halacci, suka zaɓe shi. Ba na tunanin za a taɓa ƙara samun wani ɗan siyasa wanda talakawan Najeriya za su iya nuna mishi irin wannan halaccin. So Buhari ya zo ya mulki Najeriya, mutane ba su ji daɗin mulkin shi ba. Mutane sun sha wahala. Duk halin da muke ciki a yanzu, wallahi Buhari is the cause. Wannan kowa ya san da haka. Sannan kuma Buhari a lokacin shi aka fara rikici na bandit. Before Buhari there is no bandit in Nigeria, we only have Boko Haram. Bai yi komai a kai ba. Ku duba lokacin da bandit suka yi wani kisa a hanyar Abuja, za a zo a kashe mutane, Buhari ya nuna ba kwata-kwata ma bai damu ba. So wannan haushin irin wayannan abubuwan har yanzu yana zukatan mutane. Buhari ya sauka ya bar ƙasar nan, ya ciyo mana bashin da bamu san yaushe za mu biya ba. Abubuwa sun canza, sun yi tsada a lokacin mulkin Muhammadu Buhari. So da ya sauka, Tinubu ya zo ya dora inda ya zata. Wannan haushin shi ya sa da yawa daga cikin mutane suke murnan mutuwan shi. So mu maganar da muke faɗa, murna na wani ya mutu kai murna ko me ya faru, a matsayin na musulmi, a musulunci haramun ne. Amma kana da right ka ce ba za ka yafe wa Muhammadu Buhari ba. Kana da right ɗin nan, babu wani wanda zai hana ka. Sannan maga duk da yafewan shi fi alkhairi, amma za ka iya cewa ba za ka yafe ba. So kiran da nake so na yi anan, 'yan siyasan mu, ya kamata ku ɗauki darasi. Duk ɗan siyasan da bai ɗau darasi akan abun da ya faru da Muhammadu Buhari ba, har abada wannan ɗan siyasan ba abun da zai faru a Najeriya ya ɗau darasi. Dan duk soyayyen da za a maka, ba za a taɓa soyayyen da aka yi Buhari ba. Wallahi ba za ta maka ba. Sannan kuma yanzu ba ɗan siyasan da dan yana so ya mulki 'yan Najeriya za su yi da su tara ma kuɗi, saboda 'yan Najeriya su karan kansu riga sun ɗauki darasi. So idan Buhari zai mutu, duk da soyayyen da ake ba a yi irin wannan murna, wannan celebration ɗin, so ina kuma ga wani wanda ba Buhari ba? Saboda haka 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ina fata wannan zai zama darasi, especially ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, ya kamata wannan ya zama darasi gare shi. Su Nuhu Ribadu, ku kuke kewaye da Bola Ahmed Tinubu, ku ji tsoron Allah, ku bashi shawara na gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku bashi shawara na gaskiya. Wannan abin da ya faru da Buhari, wallahi tallahi darasi ne. An fi jin daɗin mulkin Buhari akan mulkin Bola Ahmed Tinubu. Lokacin da Buhari yake mulki, mai a farashin gwamnati bai kai 200 ba, amma mutane sun sha wahala. Buhari lokacin da yake mulki, rayuwa ba ta yi tsada haka ba. To ya mutu, ga irin murnan da aka yi. So yanzu a misali yanzu idan wani ne wanda an fi shan wahala a mulkin shi akan Buhari, in ya mutu yanzu me zai faru? Kun ga wannan celebration din ya fi wanda aka yanzu. Wannan celebration din ba a arewa kaɗai aka yi ba, kusan ko ina a Najeriya yanzu ana cin jubilation na mutuwan Buhari. Na taɓa ganin irin wannan abin sau ɗaya. Akwai wani ana ce mar Yuyu Dukku, reps ne na Dukku. Duk wanda yake Gombe ya san Dukku Local Government. Dukku Local Government a Najeriya, a Gombe State duka, ba local government da suke da matsalar ruwan sha irin wannan Dukku. Ba su da ruwa kwata-kwata. Amma Yuyu Dukku yana reps, da ya mutu aka ɗauko gawan shi aka kawo shi Dukku, wallahi zuba ruwa suka yi ta a ƙasa, suna zubar da ruwa suna sha suna murna. Saboda me suke wannan murnan? Ya zama reps. Tun da ya zama reps ya je Abuja, bai taba zuwa Dukku ba har san da ya mutu aka ɗauko gawan shi aka kawo shi, su kuma suka ci murna. Kun san the most painful part of it?
Ya mutu ya bar mace ɗaya da ɗa ɗaya, amma an samu kuɗi a akawun shi wajen biliyan 6 da wani abu, da gidaje da waye-waye da sauransu. Ya bar wani ƙaramin yaro ɗaya da mata haka, amma kuma mutane maza mai duk suna murna da mutuwansa. So wannan ne yana daga cikin ɗabi'an mutane, in mutum ya mutu a yi murna, amma Qur'anically musulmi ya mutu ba daidai bane ka zo ka yi murna, amma za ka iya cewa baka yafe ba. Islam ya hana. Saboda haka nake amfani da wannan daman nake kiran 'yan siyasa da su ji tsoron Allah. Wannan mutuwan Buhari, yanzu akwai Ibrahim Dankwambo, sanata na ne. Ibrahim Dankwambo tun da ya zama sanata ya tafi Abuja, bai ƙara waiwayen mutanen nan wurin ba, bai ƙara waiwayen su ba. Duk inda zaka je zaka ga zagin shi ake. Kwanaki na je Kwami Local Government, garin mahaifiya na ne. Duk inda zaka je ba a faɗin maganganu alkhairi akan shi. Tun da ya zama sanata ya tafi, shekara 2 da wani abu, bai ƙara zuwa nan ba, bai taɓa yin wani abu ba. Kamar ba mutane kake mulka ba. Ka yi gwamna shekara 8, in ba za ka iya yi ba ka bar wani ya ce maka nema. Amma ka tafi Abuja ka zauna, ya dai cin Gombe, ba ka bibiyan mazabanka, menene matsalar su, ba ruwanka, ka je ka zauna Abuja. Da a ce Talba zai mutu yau, na rantse da Allah ko mutane sun yi murna da mutuwansa. Saboda haka 'yan siyasa, ku ɗauki darasi. Mulkin nan ba dole bane, in ba za ka yi ba kar ka nema. Yanzu Muhammadu Buhari, ina da yaƙinin wallahi yayi da ya sani da bai mulkin nan ba da fi mishi. Dan kan ya zama shugaban kasa yana da daraja, yana da mutunci a idon duniya, a idon jama'a, amma mulkin shekara 8 ya zama bayi da mutunci. Yanzu ku duba, kowa zagin shi yake, yana tsine mar albarka. Wannan ba abu bane mai kyau. Ko a Musulunci, in mutum ya mutu ake faɗan maganganu marasa daɗi a kan shi, wannan wani alama ne wanda yake nuna wannan bai ƙarshe mai kyau ba. Saboda haka ni na tsorita da mutuwan Buhari, na rantse da Allah na tsorita. Yanda mutane ba mai faɗan kan kaji mutum biyu sun faɗi magana alkhairi a kan shi, eh, ka je mutum takwas sun faɗi maganan da ba na alkhairi ba. Wannan mummunan mutane. Buhari yayi mummunan ƙarshe, da yi the reality. Haka Manzon Allah ya faɗa. Mutum ya mutu, musulmai ƴan uwanka suna ƴan ƙasa suna ta murna, wannan ba mutuwa mai kyau bane. Ku duba Musa Yar'adua, ya mulki Najeriya shekara 2 da wani abu, ko shekara 3 bai kai ba, amma all Nigerians now are remembering Yar'adua as the best president in the history of democracy. Da 'yan kudu da 'yan arewa, kowa yanzu ya da Yar'adua mutumin kirki ne. Sannan kuma ko yanzu aka ce da Yar'adua ana mar addu'a. Ku me yasa ba za ku yi abun da in kun mutu za a muku addu'a ba? Me yasa ba za ku yi ba? Ku yi abun da in kun mutu za a muku addu'a. Ku duba Sardauna, ku duba Sir Tafawa Balewa. Har yanzu ba arewa ba, ko a kudu ba ka zaka zagi mutane ne ko ka ci mutuncin su ba. Saboda me? Sun rike gaskiya, sannan kuma sun kyautata wa mutanen su, ba su bar mutanen su a cikin kunci ba. Saboda haka wallahi yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Wannan mulkin in ba za ka iya ba, kawai ka sauka. That is just reality. Amma na rantse maka da Allah, kai da ka mutu aka yi murnar mutuwan kamar yadda ake murnar mutuwan Buhari, wannan wani alama ce wacce take nuna baka yi ƙarshe mai kyau ba. That is just reality. Saboda haka Bola Ahmed Tinubu, Allah ya maka wa'azi. Wallahi tallahi Allah ya Bola Ahmed Tinubu wa'azi. In dai har Bola Ahmed Tinubu yana da hankali, ya kamata ka sassauta mutane rayuwa. Wannan fetur da ka kai 900, ka samu less than 200, ka ji tsoron Allah ka rage kuɗin fetur nan. Ƙasan nan tamu ce dukanmu. Wannan fetur ɗin ba na kowa bane, namu ne dukanmu. Na je Gambia, watan mu 15 a Gambia. Abin da ake sai da fetur a Gambia, lita ɗaya a gidajen mai, $450, 450. Kuma Gambia ba su da fetur, kawo musu ake. Amma Najeriya ƙasar mu ce, fetur ɗinmu ne, a ce muna sayan fetur 900. In ma za bar kuna so ku azabtar da mutane ba. Kuma wallahi yan siyasa, duk wani abun da za ku yi don a samu sauƙin rayuwa, middin ba ku sauko da mai ba, za ta samu sauƙin rayuwa ba. Saboda haka Bola Ahmed Tinubu, na rantse da Allah wannan ya zama darasi gare ka. Ka ji tsoron Allah, ku rage kuɗin mai, ku sauƙaƙa wa mutane. Idan ba kwa so in an mutu mutane su dinga ta murnar mutuwanku. Dan Buhari ya fi ka kirki, ya fi ka adalci, amma ya mutu, yanzu ana murnar mutuwar shi. To ina ga kuma Bola Ahmed Tinubu a ce kai ne ka mutu? Saboda haka kana da dama, wa'azi Allah ya maka. Allah ya wa 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya wa'azi da mutuwan Buhari. Ku ji tsoron Allah. An fi son Buhari a kanku, ya fi ku farin jini, ya fi ku adalci, a hakan ma ya fi ku komai, amma ya mutu. Duk wanda suke murnar mutuwan Buhari nan su ne masoyin shi a da, lokacin da ya ci mulki su suke murna, sannan kuma dukan su yawanci su suka zaɓe shi. Saboda haka 'yan siyasa, ku ɗauki darasi. Wallahi tallahi 'yan siyasa, ku ɗauki darasi da mutuwan Buhari. That is just the reality.